Saboda haka shine zama dalilin sauka wannan aya qul huwallahu ahad nan, ita wannan suratul ikhlas, ma'ana su wasu kafirai ne sai suka haɗu, kafiran Maka suka haɗu, da suka haɗu saboda akwai Amir bin Tufail da Zaid bin Qais da wasu waɗanda ba faɗa ba a cikin ruwayar. Shikenan da suka haɗu suka yi mitin, suka to abin da za mu yi, su daga cikin kafiran suna da sauƙin zuciya, ma'ana su ba su tsaurara akan annabi cewa ko a cutar da shi ko a kore ko a'a. Sai suka ce abin da za mu yi, tunda an yi mitin mu mun haɗu, ku bar sauran su sun nuna zafi a wajen mitin, saboda mu mu je mu samu annabi Muhammad. Sai aka su wajen annabi su tambaye su ce kai mu da mun nake so ai dai na aiwata allolin mu ne, to ya gaya mana shi Allah nashi wani iri ne. Sai suka samu suka ci suka samu annabi suka ci to dama man kana aibata ga gumaka da waye, wasu na kan dutse, wasu suna gidajen saboda tsabar bauta, wasu za su hau kan dutse suke bauta, wasu ba su dawo su shiga cikin Ka'aba su yi bauta, wasu kuma in sun koma gida ma wajen kwanciya ma an dan aje wani dan huki na kare ai bauta, to tsabar bauta. To me zai faru shine sai suka ci abin da za mu yi, mun yi mitin, amma su waɗancan sun tsaurara maganganu akan ka ai ma kaza kaza, amma mu saka muna ganin cewa kuwa baka taɓa yin wani abu da za a cutar ba, kullum kai da kana kira mu ne akan cewa abin da kake kira mu shine zai amfani mu. To saboda haka ka gaya mana mu dai allolin mu waɗanda suke kan dutse, saboda haka wasu na zinare ne, wasu allolin wanda suke cikin abin nan, wasu kuma na azurfa ne. To saboda haka muna so gaya mana shin shi ubangijin nan da ya aiko ka, shin shi ne menene, na azurfa ne ko a shi na zinare ne muke so gaya, domin ita zinare ta bi komai. Saboda haka wanda ya fita ko shi da sai yaqut, shi gaba ke da zinare, shi ne Allah ya cewa ka anna kunnal yaqut wal murjan, su ya mata yaqut, su ya mata abin nan aljanna, kai ka ce yaqut. To shi suka ce aw min hadidin aw min nuhasin fa inna alihatina min hazil ashiya. Fa qala an-nabiy alayhi salatu wassalam min tilqa'i nafsihi wa la yashbihu shay'an. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi surati wa qala qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai suka ce to muna so gaya mana shin Allah naka na zinare ne ko na azurfa ne? An san da zinare ya fi azurfa, ita kuma ya kuta ya fita. Aw min hadid, Allah naka ko na bakin ƙarfe ne? Aw min nuhas, shin Allah na ko na tagulla ne? Fa inna alihatina min hadha, domin su allolin su yawa waɗanda suka kowa kuɗi a cikin su to na zinare suke, na ƙasar su kuma sai su yi Allah na azurfa, na ƙasar su kuma sai su yi Allah na tagulla, na ƙasar wani su yi Allah kuma na bakin ƙarfe, saboda su talaka da ba su da kuɗi, kowa da irin matsayin shi, irin allolin da yake. To shi suka ce shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan abu da ku faɗa ku ce kun yi mitin, saboda haka wasu tsaurara magana a kaina ko yanzu kun zo, to wannan abun da mitin ku da komai, tunda kun yi mitin akan haka, wannan abu ya fito daga can cikin zuciyarku da kuke tunanin cewa wannan abu daga cikin zuciya, to shi Allah laisa ka misli shay, shi Allah ba kama. Saboda shi Allah bai kama da komai. Saboda idan ka ce shay'un ne, to shi inna Allah ala kulli shay'in qadir ne. Duk wani abu shay'un, duk abin da gani ƙwaro ne, dabba ne, kuɗin cizo ne, ƙwarƙwata ce, waye kiyashi ne, da abin da ka sani halittu da cikin ruwa da waye, da abin da kake gani gidaje da mota, to saka su ne shay'un. To inna Allah ala kulli shay'in qadir. To akan wani abu da kake gani, saboda shi bai iko na kan komai. Saboda kuɗin da ku zo, kuna da kunnuwa, kuna da indinda, kuna da hanci, kuna da haƙori, kuna da wasu, to wannan su ma duk shay'un ne. To shi mai iko akan komai, yau yana sai zare ma da shi na. To shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, suratul Ikhlas, ka ga musu ya Muhammad kace huwallahu wannan ahad, shi kadai ne, shi ba na zinare ba ne, shi ne ba na azurfa ba ne, shi ba na bakin ƙarfi ba ne, shi ba na tagulla ba ne, a ahad, shi Allah ne kawai. Saboda haka azurfan ma ita ya halice ta, zinaran ma shi ya halice shi, bakin ƙarfin ma shi ya halice shi. Saboda haka duk abin da kuke bauta ba shi ya halice su. To huwallahu ahad Allahu samad, ma'ana shi abin nufi da buƙata duk halittun na shi wannan kowa ne ma ke a wajen shi, ma'ana sutura shi, abincin shi ne, lafiyar shi ne, komai a wajen Allah yake nema. Saboda ba mai ba da sai shi.